'Yan shila, wato matasa masu ƙwace ta hanyar sara suka, na barazana ga tasirin a daidaita sahu ko keke napep na samar da sauƙin zirga-zirga. Cikin sirri na gana da ɗaya daga cikin masu wannan ta'asa.
Sana'ar da inda ce ana tafiya a cikin mashin ne mutane huɗu. Kaman kuma muna tafiya mun kalle ka da waya, kuma wayan babba ne kuma ya mana da mu tsaya mu ƙwace ne a hannunka.
Ka taɓa soka wani wuƙa haka misali?
A'a.
Lokacin da kake?
Ba ma soka wuƙa ai. Sai dai a baka tsoro ko kuma a mare ka da adda shikenan.
Ana danganta karuwar aikata laifuka da ta'addanci da ƙarancin ayyuka tsakanin matasa. Marasa aiki a Najeriya za su karu zuwa miliyan 40 a shekarar 2020 a cewar hasashen gwamnati. Ja'afar ya rasa aikinsa bayan da 'yan shila suka datse masa hannu. Mataimakin shugaban Najeriya Yemi Osinbajo ya yi alkawarin tallafawa matashin, amma har yanzu shiru ba labari shekaru 2 bayan alkawarin.
Al'amarin da ya faru ne bisa lokacin ni na aikin vigilante, so akwai mun je irin birthday hakan nan, so irin yara shilas suka zo wurin suka tada tarzoma, suka ɗauki girlfriend na abokina. So muka je muka musu reporting a police station. Kai kan dai hakan ne ya kawo suka bibiye mu, suka zo suka tarar da inda muke, suka zo sara duka kai kan dai har ya kawo sanadiyar rasa hannuna. One cut ba magana, sara ɗaya hannuna ya faɗi, wanda Allah ya takaita ne ma da kaina ne.
Hukumar 'yan sanda ta sha alwashin magance matsalar 'yan shila, amma zargin rashin gani a ƙasa ya fusata wasu fara ɗaukar doka a hannu.
Wannan shine titin Muhammad Mustapha Way da ke tsakiyar fadar gwamnatin jihar Adamawa. Kuma wannan wuri da kuke kallo na ɗaya daga cikin wurare da al'umma suka fara ɗaukar mataki da kansu na babbaƙe wato barayi da ake kira 'yan shila da suka addabi al'umma suna musu ƙwace a yayin da suka shiga kekunan nafe.
Ana tafiya a cikin
Wannan matashin na fatan zama jami'in tsaron ƙasa bayan da ya sha da ƙyar.
Tunda muka shiga hannunka mun yi ƙwace daga LCCN Church ne. Shine mai mota ya bi mu tura mashin namu sai mashin ɗin ya mutu. Mu kuma shine muka ɗauka makamin mu muka shiga unguwa da shi. Muna gudu shine sai unguwa suna buga ball sai suka tare mu. Shine sai aka ja mu zuwa kan kwalta. Suka ji mana ciwo dai da wannan nasu.
Duka suka yi muku ko sun ƙona ku?
Duka dai da sara har da wutan ma sun saka wuta.
Dukkan ku kun tsira ne a lokacin?
Ko wanda ya mutu guda ɗaya.
A shekarar 2012 gwamnatin jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin tarayyar Najeriya da haramta amfani da babura masu taya biyu saboda barazanar tsaro. Amma da alama har yanzu da sauran rina a kaba.